Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Uncle ne kashi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarasawa ya kusa da ita tare da leƙa fuskar ta ya ce, "What wrong with you?" Jikinsa ta faɗa ta saki kuka, cikin kukanta ta fara faɗin, "Bobo, Momi ba ta tare da ni, Momi ta tafi ta bar ni. Bobo, da gaske shikenan ni shegiya sunana, me yasa aka zaɓi samar da ni ta wannan hanyar? Na shiga uku Bobo, yaya zan yi? Rana zafi, inuwa ƙuna. Me yasa Momi za ta ce Abban Nusaiba shine mahaifina maimakon ta ce Abu shine? Shikenan na daina amsa sunan Nihila Kabir Bobo. Bobo, ina jin ina ma ni ma na mutu ba Momi ba ce." Da sauri ya sa hannu ya rufe mata baki, idanunsa ya ras a kanta sun yi ja. Kasa ce mata komai ya sai rungumo ta ya a jikinsa, suka sauke ajiyar zuciya a tare. Cikin wata iriyar murya Jalal ya ce, "Stop it, okay?" Kai ta ɗaga sai kuma ta sauke idanunta daga kallonsa. Bai ce mata komai ba, ya zare ta daga jikinsa tare da faɗin, "Let's go." Gaba ta yana bin ta a baya. Lokacin suka bar ward ɗin suka tarar har sun shiga mota. Jalila ya gani zaune gaban mota Aryan, suna haɗa ido ya maka mata harara, da sauri ta janye nata idanun tana kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Jafar ne ya buɗe masa back seat ya zauna, ita ma Nihila ta shiga ciki ta zauna. Jafar kuma ya shiga mazaunin direba. Irfan ya shiga tasa motar, Imran ya zauna gaba kasancewar bai zo da motarsa ba. Prince Hassan kuma ya zauna baya. Motar Irfan ce ta fara tafiya, sai ta su Jalila, sai kuma Aryan shi da Jalila a baya.
Motar Irfan ce ta fara tafiya, sai ta su Jalila, sai kuma Aryan shi da Jalila a baya. A haka suka jera a tare suka ɗauki hanyar zuwa gida. Jalila haka kawai ta ji wani kuka ya ƙwace mata, ta sa kanta a tsakanin cinyoyinta ta dinga rera kuka, sai da ta yi mai isarta ta yi shiru ta shige sauke ajiyar zuciya. Aryan ne ya kalle ta ya ce, "Wannan kukan na menene haka, Hubbi?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ba shi ne ba ya harare ni." Waro idanu waje ya ce, "Shiwa?" Turo baki tai tana sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Uncle mana." Shiru yayi yana jin zuciyarsa na yi masa zafi kafin ya kalle ta ya ce, "To meye na damuwa tunda ba ni na harare ki ba? Just forget about him, baby." Yana faɗin hakan ya juya kan motarsa ya saki hanyar da za ta kai su gida.
Kallonsa kawai ta bata ce komai ba. Gaba ɗaya motocin suka yi fakin a parking space. Suna fakin wasu manyan security suka ƙaraso wajen motar Jalal. Da sauri ya buɗe back seat. Lumshe idanunsa yana fesar da wata iska daga cikin bakinsa kafin a hankali ya ajiye jaridar Daily Trust ɗin da yake karantawa, wacce kusan rabinta duk hotunan sa ne da kuma bayanan yadda zaɓen ya gabata. Kallon Nihila ya yi har ya buɗe baki zai magana, sai kuma ya ga Jafar ya ƙaraso wajen seat ɗinta, ya buɗe ƙofar yana mata magana a hankali. Ya buɗe ƙofar yana mata magana a hankali. Ɗan cije lips ɗinsa kawai yayi kafin ya sauko da fararen ƙafarsa zuwa wajen motar. Yana gama fitowa gabansa ya yanke ya faɗi da sauri, ƙirjinsa yayi yana ambaton Allah, dafe ƙirjinsa yana ambaton Allah a jere kafin securities ɗin su dawo bayansa riƙe da guns manya. A hankali ya fara tafiya cikin nutsuwa, kamala, haiba da kuma jarumta. Kana ganin sa kaga cikakken namiji mai takama da dukkan baiwar da Allah ya bashi. Duk da cewa ya rame, amma har yanzu yana nan, tumbinsa ya ƙara ɗagawa. Ya ƙara faɗi daga saman ƙirjinsa, ga sajensa ya ƙara yawa da tsayi, sun yi kwance luf. Hannayensa ya zura cikin aljihu ya fara tafiya, tsayawa saboda abin da ya ji Imran yana faɗi. Irfan ne ya ce, "To Allah ya sa dai lafiya, na ga tare muka taho da shi." Imran ya ce, "But shi ne a baya, kuma dama tun a hanya na fahimci kamar motar babu lafiya saboda yadda motar take tafiya a hankali." Ok, bari mu shiga ciki sai mu kira sa. Mu jira sa. Wallahi yunwa nake ji gaba ɗaya, murna ta sa ko tea ban sha ba. Dariya Imran ya ce, "Haka dai na fahimci kafi kowa ci." Gaba ɗaya suka yi gaba. Babu kowa a compound ɗin saboda Abu ya ce bai son taron zaman makokin nan wanda duk yawancinsa gulma ce ake zaman yi. Duk wanda ya zo masa ta'aziyya, Jalal tuni ya shiga cikin gida bayan ya gama jin abin da suke faɗa, amma har ƙasan zuciyarsa ya san ba haka kawai Aryan ya yi tawowa ba. Gaba ɗaya security ɗin suka tsaya a bakin ƙofar gidan, wasu a compound, wasu kuma a can bakin gate. Jafar gyara tsayuwa ya ce, "Baby, dukkan mai rai ai mamaci ne, kuma kowa da sanadin mutuwarsa. Yanzu kukan nan da kike na tabbatar yana ɓatawa Momi rai. Abu guda zaki sama mata nutsuwa da kwanciyar hankali shine addu'a. Addu'ar ki kawai take buƙata." Shiru tai tana goge hawayen fuskarta. Matsowa ya kusa da ita tare da sa hannunsa ya tallabo haɓarta ya ce, "Wayan za class paper naki?"
I mean exam ɗin ƙarshe semester na final school ɗinki. Kallonsa ta yi saurin janye idanunsa, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Nan da 2 weeks insha Allah I will be graduate." Murmushi ya yi mai sauti ya ce, "Iye, ka ce na kusa angwancewa, to Allah ya kai mu." Gabanta ne ya faɗi saboda gaba ɗaya ta manta cewa jiranta yake ta yi final exam ai maganar auren su. Ga kuma maganar ta da Bobo, shin ta gaya masa ne ko ta bari ya ji a bakin sa Abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me za ta yi kenan? Jafar zai fahimci ko ba zai fahimta ko ba zai fahimta ba. Ganewa cewa babu kaifin wasiyar momi ce haka. Shiru da ta yi yasa ya fahimci akwai wani abu. Sama ya kalla ya ga garin yana sauya alamar hadiri. Sai ya dawo da kallon sa ya ce, "What's wrong?" Murmushi kawai ta yi ta ce, "A babu." Ya ce, "Okay, let's go inside." A jere suka shiga cikin gidan, suna shiga main falon suka samu Jalal tsugunne a gaban Abu. Ya ɗora cinyarsa a cinyar Abu yana sauke ajiyar zuciya. Kuma Abu yana ta bubbuga bayansa. Waje ya samu ya zauna yana faɗin, "Mami, sannu da gida." Mami ta ce, "Yauwa sanya a ƙoƙari, muna fa godiya, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi ya ce, "It my pleasure," kafin ya ce, "Ya ƙarin haƙuri?" Ta ce, "Alhamdulillah. Mamanka ba ta dai da lafiya. Amma ta ce za ta dawo." Jinjina kawai ya yi Abu cikin ransa ya ce, "Haba gwarzona, menene na kuka kuma? Bayan ka samu abin da kake buƙata, kar dai ka sauya daga jarumi da kake zuwa wani daban. Ko wani kake so ya ga hawayenka ya ga rauninka?" Da sauri ya girgiza kai yana ƙara tura kansa tsakanin cinyoyin Abu, kana ya shiga goge idanunsa ta yadda babu wanda zai san kuka yayi. Dan murmushi kawai Abu ya shi kansa dauriya kawai yake, amma rayuwar Momi ta girgiza sa. Rasuwar Momi ta girgiza sa sosai. Tashi Jalal yana haɗe ransa kafin ya langwabar da kai ya ce, "My phone." Miƙewa Abu ya ce, "Okay, je ka kai breakfast, amma ina Aryan da Jalila ne?" Irfan da ke nufar dining area ya ce, "Wallahi Abu, masu son ba mu san inda yayi ba, kuma suna tare da Jalila." Kallon Irfan yayi kafin ya ce, "Shirmen kenan." Yana faɗin haka yayi offside abinsa, Jalal kuma part ɗinsa ya wuce ba tare da ya ƙara kallon kowa ba. Lihila ma upside ta yi, tana jin zaman falon babu daɗi. Abu na shiga part ɗinsa ya ɗauki wayar sai ya shiga dialing number Aryan. Lokacin Aryan yana cikin wani park zaune saman kujera, shi sai Jalila wacce take zaune gabansa. Wacce take ta yi masa mita ita gida zata. Ajiye fork ɗin hannunsa yayi ya ce, "Yau soyayya za mu yi, kin ga son za a yi auren mu." Ita dai bata kula sa ba ko kaɗan, ta kasa cin chips ɗin da yake gabanta. Ana kiran Abu ya shigo yana kallo ya yi parking har sai da aka yi kira wajen uku sannan ya yi picking. Cikin faɗa Abu ya ce, "Where are you, Aryan?" Aryan ya ce, "Abu, mota na ya samu matsala amma yanzu zan taho, gyarawa ake." Abu ya ce, "Kada ka sake ka ƙara 10 minutes a waje. Ko mata gyara ko ku hau napep. Ka je ka ɗauki yarinyar mutane bayan ka san cewa bata da lafiya." Yana faɗin haka ya yi rejecting call ɗin. Murmushi kawai Aryan yana mai da hankalinsa kan Jalila.
Gaba ɗayansu suka haɗu saman dining saboda gaba ɗayansu babu wanda ya yi breakfast. Ba ka jin komai sai ƙarar spoon da fork. Mami tuni ta koma ɓangaren masu zuwa gaisuwa. Tana zuwa ta samu mama zaune tana jan tasbaha, sai kuma Hajiya Atine mahaifiyar Nusaiba da kuma wasu mata da suka zo daga maƙota. Ita ma dai mami danginta suna hanya, kasancewar ba 'yar nan bace, ita 'yar can Kamarun ce da take zama, shi yasa ba kowace familin ta suke zuwa ba. Wayoyin Jalal Abu ya kwasa ya nufi side ɗin samarin yaran nasa, yana zuwa ya shiga part ɗin Jalal. Kwance ya same sa saman three seater, daga shi sai three quarter da farar singlet wacce ta kama sa. Ya ƙure AC, sam baya iya zama babu sanyi, ya saba da zaman Paris su kullum da suke cikin yayyafin kankara. Idanunsa a lumshe kamar mai bacci, ganin yana bacci ya sa Abu ajiye masa wayoyinsa a kusa da shi. Kana ya gyara masa kafarsa da ta lankwashe. Samun kansa ya da shiga bedroom ɗin Jalal, yana shiga ya dinga bin ko ina da kallo. Har idanunsa ya tsaya akan foton Jalila wanda ya manna, cikin ransa yake faɗin, "Yanzu lokaci yayi da gaba ɗaya za ku haƙura da juna. Jalal ya zauna da Lihila da kuma wacce na aura masa, Aryan ya zauna da Jalila matsayin matarsa. Jafar kuma zan masa bayanin komai yadda zai fahimta, daga nan ya nemo wata, sai Irfan ma duk su nemo mata a haɗa su a auren lokaci guda kawai kowa ya huta." Da wannan tunanin ya sa hannu ya cire foton Jalila ya saka cikin aljihun wandonsa, kana ya fice daga cikin ɗakin. Yana fita Jalal ya buɗe idonsa ya bi bayan Abu da kallo. Waya sai ya ɗauka
Nan ya ga kira sama da 50, har da hukumar INEC da kuma gidan gwamnati, sai kuma different numbers, sai kuma DM shi ma babu adadi. Wani message ya gani, kai tsaye shiga ciki, yana shiga fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum a Excellency. Hukumar INEC na taya ka murna da samun damar da kai na zama gwamnan jihar Ibadan. Congratulations once again, yallaɓai. Za a rantsar da kai a ranar 29 ga watan wannan wata. Kafin nan kana da meeting a gidan gwamnati by tomorrow morning. I have a nice day, sir. From returning officer. Yana gama karantawa ya saki wani lafiyayyen murmushi wanda ya sanya dimples ɗinsa suka loma. Ga dai mulki ya samu kamar yadda yake buƙata kuma yadda yake cikin burinsa, amma mai yasa baya cikin farin ciki gaba ɗaya? Mai yasa yake jin gabansa na faɗuwa? Mai yasa zuciyarsa take cike da zulumi da kuma faɗuwa? Rintsa idanunsa yana ƙara jin ransa na masa suya. Ƙirjinsa ya kalla, nan ya ga suna raro kamar yadda yake koyaushe. Yankan na warkewa, sunan na ƙara fitowa. Shafar suna sumarsa ya kana ya lumshe idanunsa, tunawa da Aryan da ya sa ya ja tsaki. Wani DM ɗin ne ya ƙara shigowa, wannan kuma na ta'aziyya ne da ake ta turo masa tun jiya. Limshe idanunsa ya yi, babu jimawa bacci ya ɗauke sa, ya ma manta da lokaci domin time ɗin sallar zuhur ya kusa. Haka ya fara bacci wanda yinsa kawai yake ba don daɗi ba. Aryan bai dawo da Jalila gida ba sai wajen azahar. Wasu masjid ɗin ma already sun idar. Parking ya harabar gida, yana parking ya hangi Alhaji Kamal tsaye yana latsa waya. Fitowa daga cikin mota, ita ma Jalila ta fito tana lumshe idanu saboda baccin da take ji, ga jikinta babu daɗi, rabanta da wanka tun jiya, ga wata yunwa da take damunta. Bata tsaya sauraron magana Aryan wacce yake cewa kada ki faɗa wa kowa ko ina muka je, kawai motar mu ya samu matsala. Bata kula sa ba ta shige gida, babu kowa a main falo. Da sauri ta haura upside. Aryan ya nufi ciki da sauri, Alhaji Kamal ya tsayar da shi, yana tsayawa ya ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya alhamdulillah. Kira mun abin naka." Aryan ya ce, "Okay." Ciki ya shiga, yana shiga ya nufi upside. Sakin labulen windon na Jalal ya yi ta saman upside bayan ya gama ganin shigowar cikin gidan. Downstairs ya nufa, a hanya ya ci karo da Jalila. Bai ko kalli inda take bai shige ta tsaye tana kallon sa. Haka Aryan ma yana sauka ya nufi lambun gidan. Wata farar kujera ya ja kusa da ƙoramar da ke gudana a wurin. Shiru ya tare da tsira ruwan da ke gabansa idanu. Bai taɓa sanin na da daɗi ba sai yau. Da momi na nan ba zai taɓa kawowa yanzu ba, bai kai komai cikinsa ba. Baya tare da kwanciya jikinsa kujerar yana fesar da numfashi. Shi mulkin nan tun ba a je ko ina ba ya fara damunsa, kira ko ta ina tun kafin ma ya fara shiga ofis. A hankali Aryan ya tura ƙofar ɗakin tare da yin sallama cikin zuciya. Abu ya amsa, yana zaune saman doguwar kujera yana operating system, sai kofi da yake gabansa dan ya kasa kai komai cikinsa. Aryan ne ya zube gabansa ya ce, "I'm so sorry, Abu, wallahi." Dakatar da shi Abu yayi ya ce, "Idan wannan ya kawo ka, get out of my room. Ka riga ka nuna ban isa da kai ba." Girgiza kai Aryan ya ce, "Wallahi Abu." Tsawa ya daka masa tare da cewa, "Na ce idan wannan maganar ya kawo ka, ka fice min daga nan tun ranka bai ɓaci ba, Aryan." Tsoro ya ji saboda Abu bai taɓa masa tsawa irin wannan ba. Miƙewa har ya je ƙofa sai kuma ya tsaya ya ce, Abun Nusaibat na kiran ka a compound." Yana faɗin haka ya fita waje yana jin ransa babu daɗi. Miƙewa Abu ya yi, ko kofi ya kasa sha. Da ke a shirye yake tsaf, wayarsa kawai ya ɗauka ya yi waje. Yana sauka downstairs ya haɗu da mami hannunta riƙe da babban tire za ta yi wajensa. Kallon ta ya ce, "Sai ina?" Ta ce, "Lambu wajen Bobo." Tun da suka dawo bai ci komai ba. Da sauri ya kalle ta sai kuma kawai ya ɗauke kansa ya nufi waje shi ma. Gaisawa suka da Alhaji Kamal, numfasa Alhaji Kamal ya ce, "Ni mai laifi ne gare ka, Alhaji Kabiru, ban san da yaushe na aikata hakan ba. Ban san kuma san da zan daina baka haƙuri ba. Neman da neman yafiyarka ba. Dan Allah Alhaji Kabiru ka yi Cikin takaici da kuma zallar damuwa ya kalli Alhaji Kamal sai kuma ya saki murmushi yana gyara tsayuwa kafin ya sanya idanunsa cikin na Alhaji Kamal ya ce, "Me yasa kake damun kanka, Alhaji Kamal? Na gaya maka komai ya wuce, kuma zan ci gaba da riƙe Nihila as my daughter." Kallonsa kawai Alhaji Kamal ya yi kafin ya ce, "Ina jin kamar ban zame maka amini na gari ba. Na cuce ka cutar da bai dace amini ya yi wa amininsa ba. Na cuci kaina, na cuci baby. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ban jin daɗin, zuciyata babu daɗi. Gani nake kamar kana riƙe da ni, kana jin haushina, kamar kana gaba da ni.
Kamar kana gaba da ni, ya faɗa idanunsa cike da hawaye. Girgiza kai Abu ya ce, "Kada ka damu, gare ni komai ya wuce. Komai da sanadinsa, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya." Da amin, Alhaji Kamal ya amsa, jiki kuma a sanye ya ƙara yi wa Abu gaisuwa, kana ya bar gida, zuciyarsa babu daɗi. Shi ma Abu juya ya shige cikin gida, kai tsaye upstairs. Mami na shiga lambun ta hange sa can kusa da ƙorama, ya zura ƙafafunsa ciki yana wasa da ruwan. Yayin da idanunsa suke kallon cikin ruwan, amma a zahirance ba wai ruwan yake kalla ba, tunaninsa yana can wani wajen daban. Ƙarasawa wajensa ta tare da jan wata kujera ta zauna. Bayan ta zauna ta kalle sa sosai, ta ga gaba ɗaya hankalinsa yana ga wani waje. Domin ko zuwa kallon ta wajen bai yi ba. Ko kallon ta bai yi ba da ta zo wajen. Hannu ta sa ta ɗago sa, da ɗan sauri ya sauke ajiyar zuciya tare da juyawa saboda ya san shi shi ɗaya ne a wajen. Ganin mami ya sa ya ɗan saki murmushin gefen baki. Kallonsa kawai mami ta yi kafin ta ce, "Me yasa za ka zauna kai kaɗai?" Shiru kawai ya yi mata, bai ce komai ba. Mami ta ce, "Ina lura da kai tun safe baka ci komai ba. Anya zama zai yiwu babu cin abinci? Ai sai ka ɗora a kanka wani ciwon na daban. Oya, ga abinci." Kallon ta yayi, ya kalli abincin kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "I lose my appetite." Mami ta ce, "Oya, dole haka zaka daure ka ci, ko babu yawa, ko kuma a matse maka lemon ka sha. Za ka ji daidai." Bai ce komai ba ganin ka ta ɗauki wayarta, can kuma ta kara wayar a kunne ta ce, "Baby, matsewa Bobo lemu guda 10 a cup, ki ɗan saka siga half spoon." Nihila da ke zaune tana kallon Jalila wacce take kwance ta yi lamo saman bed ta rungume filo tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay mami." Part ɗinsa za a kai masa, mami ta ce, "No, yana lambu." Tana faɗin haka ta yi rejecting call ɗin. Jalal ne ya fesar da numfashi ya ce, "Mommy, bana shan lemu." Da mamaki mami ta ce, "Yaushe hakan ya faru bayan kowa ya san kana sha?" Lumshe idanunsa kawai ya ce, "Kawai na daina." Gyara zama mami ta cikin serious magana ta ce, "Ina tunanin zan mai maka gurbin Ummin Jalal. Ina tunanin zan baka farin ciki irin wanda kake samu wajen Ummin Jalal. Amma na ga kamar baka nema daga wajena. Muhammad, tunda nake da mahaifiyarka Zulfa, musu bai taɓa haɗa ni da ita ba. Kusan zan iya cewa na fi kowa baƙin cikin abin da ya faru. Wallahi tallahi ni kallon su Irfan nake maka, gani nake kai ma ni na haife ka. Bana ganin wani bambancin tsakani. Dan Allah ni ma ka yi min kallon uwa. Ba wai ka gaya man damuwarka ba, domin na san wannan halittar ka ce, ba kowa yake sanin abin da ke ranka ba. Amma ko yaya ne ka dinga sharing damuwarka da ni, insha Allah zan zame maka madadin abin da ka rasa." Ta ƙare magana tana buɗe wasu warmers. Kafin ta buɗe yayi saurin riƙe hannunta yana kwaɓe fuska ya ce, "No please mami, coffee kawai." Bata kalle sa ba ita ma ta ce, "Eat something then sai ka sha coffee ɗin." Shiru ya mata har ta gama zuba masa couscous plantain wanda ya ji nama da ƙwai da hanta da menene to. An jawo na tsinke kuma. Ta ɗora masa a cinya ta ce, "Eat." Bai son musu da ita, hakan yasa ya ɗauka ya fara sanyawa cikin bakinsa kamar bai so. Yadda yake taunawa kawai zai nuna maka ba daɗin abincin yake ji ba. A haka ya samu ya ci rabi kana ya tura plate ɗin. Kallonsa ta ce, "Me wannan?" Cikin ƙasa da murya ya ce, "Mami, I'm full." Kafin ta yi magana Nihila ta ƙaraso wajen, hannunta riƙe da ƙaramin tire ta ɗora cup a samansa. Durƙusa ta yi idanunta akan Bobo ta ce, "Mami, gashi." Girgiza kai mami ta ce, "No, bai da mai da kawai." Nihila ta kalli Bobo ta ce, "Bobo, ya jikin?" Idanunsa akan ruwan da ke kwaranya ya ce, "Alhamdulillah." Za ta ƙara magana mami ta ce, "Leave." Komawa ta yi da tire ɗin lemun tana tafe tana juyawa. Bayan ya sha ruwan da mami ta bashi ya miƙe tsaye zai fita, mami ta ce, "Koma ka zauna, I want to talk to you, Muhammad." Zama yana ƙura idanunsa akan mami, ita ma kallonsa ta ce, "Menene ra'ayinka akan baby?" Which most surprise ya dinga kallonta kafin ta ɗora da faɗin, "Na san baka da niyyar aure yanzu, amma yanayin da kake ciki aure shine mafita, kuma ka san idanun jama'a a kanka suke, dole ne ka ajiye iyali ka fara mulkar su kafin ka mulki jama'ar gari. Ban san yaya matsayin baby yake a ranka ba, kana son ta da aure ko akasin haka, duk yadda yake a ranka, in ma kallon sister kake mata ko baka da feelings a kanta, ya zama dole ka dinga sanya santa da son kasancewa da ita a cikin zuciyarka. Na san bata da wata damuwa, komai aka yi zarta za ta amsa, amma ga namiji auren mace da bai so matsala ne. Duk da cewa ina da tabbacin ba za ka taɓa yin wani abu da zai cutar da Nihila ba, amma rayuwar aure da kuma zamantakewarsa daban yake, dole yadda kuke a da ba haka za ku kasance ba. A nawa tunanin ya kamata ka fara jin ta bakinta, ma'ana ka fara keɓewa da ita." Ware idanunsa Ya yi wanda suke a rufe kafin ya cije lips ɗinsa ya ce, "What about Jafar?" Shiru mami ita ma ta yi kafin ta miƙe ta ce, "Don't worry about him. Abu Jalal zai masa magana, okay?" Tana faɗin hakan ta miƙe tsaye tare da ɗaukan tire ɗin. Ta yi gaba da kallo kawai ya bi ta kafin ya sauke wasu tagayen ajiyar zuciya. Bayan sallar isha'i Jafar ya yi fakin da motarsa, kana ya nufi cikin gida. Amma falo ya sami mami sai kuma mama, zama ya kansa a ƙasa ya gaishe su, kana ya ƙara yi musu ta'aziyya. Satan kallon Nihila sai kuma ya ɗauke kansa. Miƙiya mami ta ce, "Bari na sa Laura ta kawo maka ruwa." Bai ce komai ba sai murmushi da ya yi. Nihila ce ta ce, "Ya Jafar, ina yini?" Murmushi ya wanda yake nuna zallan jin daɗi ya ce, "Bana amsawa." To masha Allah, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don ji ci gaban wannan labari. Kada dai ku manta da danna mana like masoya. Sannan idan wani